أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda cikin ƙaddarawarsa ne da yaddarsa ya zaunar da mu a wannan wuri, kuma muna taya junanmu murna da waɗanda suka yi karatu, musamman Fadilatu Sheikh Umar. Allah Ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da ya tunatar da mu. Murnar da nake tayawa, nake fatar mu taya abin da in taya junanmu shine Annabin Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana cewa ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min dunya wa ma fiha. Ribaɗi na yini guda a cikin tafarkin Allah ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce intizarus salati ba'da salati, sauraren sallah bayan sallah. An idar da sallar magariba, yanzu ka zauna kana jiran sallar isha'i, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Wannan shine ribaɗi. To murnar da nake taya mu akai shine Allah Ta'ala ya tabbatar mana dacewa da abin da ake samu na falala da lada da albarka na Allah Ta'ala ya azurta mu da mun yi sallar magariba, kuma gashi muna cikin sauraron sallar isha'i, wanda yanzu haka Allah ya rubuta mana lada. Don haka kakka ɗauka cewa zaman da kake ɗin nan kana takura kanka, kana ɓata ma kanka lokaci. A'a, wannan zaman da ka san alkhairin da yake cikinsa, za ka yi burin ya wuce ninkin ba ninkin abin da ƙila za a kai. A yi haƙuri, ƙa'idar wannan ƙungiya dole ne mu bi ainihin abin da shugabanni suka ainihin hukunta. Duk masallacin da aka je, ba mamaki wannan masallacin ƙila ya shafi shekaru kafin a zo shi. Amma kowane Alhamis, in dai ba ruwa aka yi ba, kowane Alhamis ana zagayawa cikin wannan anguwa, gabas da yamma, kudu da arewa, ana gudanar da tunatarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya, ƙarƙashin jagoranci wannan babban malami namu a Sheikh Abu Sufyan. Don haka in an zo, ko da za a ƙara awa ko awa 2 akan yadda ka saba, ka ƙaddara alkhairi ne, garaɓasa ce Allah Ta'ala ya ba da, kuma kai fatan Allah ya karɓa maka, kada ka damu. Mai irin wannan zaman inda za a nuna maka shi a lahira, sai ka yi gurin ina ma duk rayuwarka ta tafi haka nan. Don haka muna fatar Allah Ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan zaman. Abinda aka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma ni ƙaramin almajirin shi malamin da ya tashi zan ɗan ainihin faɗa, muna fatar shi ma Allah Ta'ala ya sanya masa albarka. Ba wani dogon wa'azi zan yi ba, abubuwa ne guda huɗu, ko a haɗa da wasu huɗun, ƙila a haɗa da wasu biyar, ƙila kuma a ƙara, ko kuma mu tsaya ga huɗun na farko kawai. Allah Ta'ala, wani babban malami a littafinsa yake cewa lokacin da Allah Ta'ala ya sauke Annabi Adam alaihi salam, kun sani cewa duk mun karanta wannan, mun ji, mun karanta, an karanta mana Annabi Adam alaihi salam yana cikin aljanna, kuma Allah Ta'ala ya gargaɗe shi akan ya guji wata itaciya kai ya ci.
Lokacin da cikin ƙaddarawa ta Ubangiji Annabi Adam alaihi salam ya ci wannan itaciyar, wanda kuma doka ce ta Allah ya ce kai ya ci, ya ci, to kuma ya tuba ga Allah, Allah ta'ala ya yafe masa. Amma kuma sai Allah ta'ala ya yi ainihin yi mishi punishment akan a saukar da shi daga gidan aljanna zuwa duniya. Shi yasa saɓa ma Ubangiji hatsari ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana imhali, amma wallahi Allah baya ihmali. Allah yana jinkiri, amma wallahi baya ƙyalewa. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah bai wasa da kowa, Allah ba abokin wasan kowa ba ne. Ai ina ce yanzu in a ce wannan abu nawa ne, duk ƙwarewarka da sata, duk yadda ka kai da ƙwarewa a sata, ba za ka zo gabana ƙuru-ƙuru ina kallo ba, ba ƙarfi na kafi ba, ka ɗauke mu wannan abu. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai ka bari sai dole na ɗan kauce tukuna. Haka nan duk ƙwarewarka da neman mata, ba za ka zo gaban mijin mata ka neman mai mata ba, ko ka zo gaban 'yan mutum ka neman mai ɗaya ba. To ka sani Allah ta'ala yana da siffofi guda huɗu, dole ne ka tabbatar masa da wannan siffofin. In Allah ya taimake ka, ka tabbatar ma Allah da wannan siffofin, to za su zama linzami gare ka a cikin al'amuran rayuwarka. Dole ne ka sani Allah sami'un ne, Allah basirun ne, Allah alimun ne, Allah qadirun ne. Duk abin da kake faɗa, wallahi Allah na jinka. Duk abin da za ka aikata, wallahi Allah na ganinka. Idan kana tunanin ma wai kai akwai inda za ka ƙila a taka wutas, in kana tunanin akwai inda Allah ba zai ganka ba, to ka fita daga cikin wannan sararin samaniya, ka kuma daina taka wannan ƙasar. Amma wallahi ma dama kana cikin wannan rumfas ta sama, kana taka wannan ƙasar, to wallahi Allah na ganin ka. Sannan Allah alimun ne, yana sanin abin da bayi ke aikatawa gaba ɗaya. Sannan Allah ƙadirun ne, mai iko ne, yana da ikon ya cafke ka duk lokacin da ya ga dama. Don haka kai wani irin mutum ne, Allah na ganin ka ƙuru-ƙuru, ya sa maka doka ya ce kar kai kaza, ka aikata. Don Allah ya ga dama sai ya maka imhali, amma wallahi ba zai ƙyale ka ba. Wallahi akwai ran ƙin dillanci, ran da ya cafke ka, wala yuthiqu wathaqahu ahad. In ya ga dama sai ya jefa maka rashin lafiya, an yafe maka ɗin. In ya ga dama sai ya jefa maka mugun bala'in talauci, ka tashi ba ka da tayi. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da Annabi Adam alaihi salam ƙasa, aka sauko da shi, awhallahu ilaihi arba'un. Allah ta'ala ya wahayin wasu abubuwa guda huɗu zuwa gare shi. Ya ce masa fihinna jima'ul amru laka wali waladika min ba'dika. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adam, wannan abubuwa guda huɗu da zan gaya maka sun tattar dukkanin al'amura gaba ɗaya, duk wani al'amari da ka sani wannan abubuwan sun ƙunshe shi, kuma gare ka da kai da zuriyarka bayanka. Allah ta'ala ya ce amma wahidatun fali, ɗaya ta wuce, wa amma saniya falaka, ta biyu taka ce, wa amma salisa fa baini wa bainaka, ta uku tsakanina da kai ne.
Wa amma salis rabi'a fa bainaka wa bainan nas. Ta hudun kuwa tsakaninka ne da tsakanin mutane. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adam, amma lati li, wanda take tawa ce, fa ta'buduni, shine ka bauta mini, la tushrik bi shay'a, kar ka sake ka haɗa ni da kowa. Duk abin da ka san aikin Allah ne, Allah shi ke ba da lafiya. Kar ka nemi lafiya in dai ba sababin lafiya ba ka ɗauka wani zai baka lafiya. Allah ne mai ba da lafiya. Allah shi ke ba da arziki. Kar ka ɗauka akwai wanda zai iya baka arziki in ba Allah ba. Allah shi ke kashewa, Allah shi ke rayawa. Don neman wannan mushe, kamar yadda malam da ya tashi nan ya gaya mana, wannan duniyar menene ba a yi, me ba a yi? Tsafe-tsafe, shirka iri-iri, har ma ana salwantar da rayukan wasu, rayukan wasu ana salwantarwa saboda a samu wannan gidan duniyar da bai da tabbas. Kwana 3 akwai wani saurayi, Allah ta'ala ji kansa ya gafarta mishi, kwana 3 da suka wuce ɗin nan ya je ya karatu mai kyau mai tsada, ya gama bautar ƙasar shi, shikenan ashe kun ba rabon zai wata daɗe a cikin wannan duniya ɗin. Yanzu haka daina kamar yau kwana 3. Ita duniyar ne za ka yi mata shiri, sai lokacin da kake ganin cewa ka gama da ita ba matsala. To kuma Allah shi ne ɗiba maka adadin shekarun da za ka yi a cikinta, adadin watannin da za ka yi a cikinta, adadin awannin da za ka yi a cikinta. In lokaci ya zo fa Allah ba zai jinkirta maka ba. To don haka menene na kai da za ka je ka yi abin da Allah ta'ala ba zai gafarta maka ba saboda wannan gidan duniya? Allah ta'ala ya ce innahu min shirk billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Jamil. Allah tabaraka wa ta'ala ce innahu man yushrik billahi, lalle yadda al'amarin yake, duk wanda ya haɗa Allah da wani, wai don ka samu lafiya, ko don ka samu mulki, ko don ka samu kuɗi, ko don ka samu wata mata, ko don ka samu wani abu, ka fita daga haddi har ka kai ga haɗa Allah da wani. Allah ta'ala ya ce wallahi duk wanda ya wannan faqad haramallahu alaihi janna, Allah ya haramta masa aljanna. Jama'a, me muke nema? Aljanna muke nema. Faqad haramallahu alaihi aljanna, Allah ya haramta ma duk wanda ya shirka da shi aljanna. Saboda haka ma dole mu koma makaranta mu sanya shirka take. Ba lokaci da za mu ce an kasafta shirka kala kaza kaza kaza, amma malamanmu suna karantar da mu, alhamdulillah, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma ya kamata mu ci gaba da zuwa makaranta domin mu san menene shirka ɗin nan, domin duk abin da yake da makwafi a gare shi yana da sauƙi. In aka ce maka wannan ciwo ne amma akwai magani da sauƙi, amma aka ce maka wannan incurable disease ne wanda in ya kama mutum ba warkewa, ai za ka gane tsoron shi. Sauran sabo Allah yana yafewa, amma Allah ya ce bai yafe mu shirka. Don haka ya kamata mu je makaranta mu san ina wace menene shirkan ma tukuna, domin mu guje shi. Allah ta'ala ce amma li, wanda take tawace a cikin hudun nan shine ka bauta min, kakka haɗa ni da kowa. Sannan na biyu Allah ta'ala ya ce amaluka, wanda ya ce amma wahidatun fali wa amma saniya falaka. Allah ya ce ɗaya tawa ce, ta biyun taka ce. Ya ce amaluka, aikinka wanda kake aiwatarwa, ujzika, zan sakan ka maka shi, afkar ma takunu fi ko ilai. In ka ga dama kai mai kyau, in ka ga dama kai mara kyau.
Man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ta'ala ce man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai don kansa. Wa man asa'a fa alaiha, haka nan wanda ya aikata ya munana yayi aiki akasin na ƙwarai, shi ma don kansa. Saboda haka duk yadda kai, abin da za a saka maka kenan. In kai aikin kirki, sakamakon kirki za ka gani. In kai akasin haka, akasin haka za ka gani. In kai da yawa, ka ga da yawa. In kai kaɗan, kai ka sani. Amma Allah ta'ala bai zalunci. Ranar lahira Allah ta'ala zai ce ma Annabi Adam, yau adalci ne tsakanin da tsakanin zuriyarka. Duk wanda aikinsa na ƙwarai ya ɗara aikinsa na akasin haka da misalin ƙwayar zarra, Allah ya ce to ko zan shigar da shi aljanna. Misalin ƙwayar zarra, a samu aikinka na ƙwarai ya ɗara mugun aikinka, Allah zai shigar da kai aljanna. Allah zai ce wallahi yau da ya kam sai ka tabbatar da ba wanda zan azabtar sai azzalimi. Duk wanda ka Allah ya azabtar da shi, wallahi azzalimi ne, domin Allah baya zalunci. Saboda haka aikinka, in ka ga dama ka yi mai kyau, in ka ga dama ka yi mara kyau, in ka ga dama ka yi da yawa, in ka ga dama ka yi kaɗan, abin da kai dai shi za a sakanka maka. Sannan Allah ta'ala ya ce mishi na uku, fa alaika du'a wa alayyal ijaba. Kai za ka roƙe ni, domin ɗan maula in ya je wurinka yau, baka san ƙila maula ya zo yi ba, sai da ya zo sannan ya gaya maka. Da Allah gobe in ka ga shakuna ya ko da baka ɓoye ba, tsakanin da Allah da sai ka ji ba daɗi a zuciyarka. Amma shi Allah in baka roƙon shi ma, shi fushi yake da kai.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Shi Allah ta'ala in baka roƙon shi ma fushi zai da kai. To sai dai so muke yi in mun ɗaga hannun a karɓa, ko ba ka wani? To amma ai akwai sharadi. Ilaihi yas'alu kalimu tayyibu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Saboda haka daga cikin sharaɗin da ke sa a karɓi ai addu'arka shine ya zama kana aiki na ƙwarai. Wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in na ɗaga hannu, wai in na yi addu'a, ya abin da manzon Allah ka gaya min abin da zan yi in na ɗaga hannu na roƙi Allah in ga Allah ya karɓa. Sannan in na saita kafiri wurin yaƙi ya zama ba misi sai na samu. Manzon Allah ya ce to ka riƙa cin halas. In kana cin halal, to insha Allah ka ɗaga hannu Allah ta'ala zai biya maka buƙatarka. Amma sharaɗin kai ta addu'a, kai ta addu'a, ba alamar ijaba, to irin ƙamaya mai yadda ake cin ku samu ciki ko ake ciyar da iyali. Amma manzo Allah ya gaya mana summa zakar rajul, mun karanta wannan hadisi an haddace shi, ya ɗailu safar ash'as akbar ko ya muddu yadayhi ila sama wa malbasu haramun wa ta'amu abin da ko yana ya rabbi ya rabbi, wa mat'amu haramun, abincinsa haramun ne, wa malbasu haramun, wa guziya bil haramun. Manzo Allah me ya ce? Anna yustajabu lahu. Ta za ka karɓa masa? Kayi addu'a, kayi addu'a, ka ji shiru, to koma kaga menene kake ci. Allah ta'ala ya ce ta uku tsakanina da kai ne, amaluka wai abin da fa alaikal du'a wa alayil ijab. Na huɗu Allah ta'ala ya ce fa bainaka wa bainan nas, shi kuma yana tsakaninka da tsakanin mutane. Fatusahibuhum bima tuhibbu ay yusahibuka bihi. Kai mu'amala da su da irin yadda kake so su yi mu'amala da kai. Kana so a ci amana ka? To kar ka ci amana. Kana so a zalunce ka? Kar ka yi zalunci. Idan aka ci bashin ka, kana so a biya ka? To kai ma in ka ci, ka je ka biya. Kana so a nemi maka ya? To kar ka nemi ƴan wani. Kana so a nemi matarka? Kar ka nemi matar wani. Kana so a maka adalci? To je kai adalci. Ka kaddara yanzu ba kai ne shugaban ƙasa ba, kai ne talaka. Me kake so? A maka adalci. To yanzu da kake shugaban ƙasa, yi masu kana da adalci. Ka kaddara yanzu kai ba kai ne talaka ba, kai ne shugaban ƙasa. Me kake so? A maka biyayya. Kana biyayya ga shugabanni? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Wannan ya tattara al'amuran duniya kaf. Wato sahibuhum bima tuhibbu ay yusahibuka bihi. Kai mu'amala da jama'a irin yadda kake so su yi mu'amala da kai. Duk abin da baka so a maka, kakkai ma wani. Idan muna wani, ba za mu zauna lafiya ba. Yadda kake so a yi maka sauƙi a matsayinka na mai siyan kaya, yanzu kake sai da kaya, me ya kamata? Kai sauƙi. Yadda kake so yanzu, misali a ce kai ne direba, ka kaddara yanzu abin da ba kai yanzu ba motan, fasinja ne kai, kana so a cinkusa ka kamar dankali. To za ka cinkusa bayan Allah, kai ba ruwanka, kai dai a baka kuɗi. Yanzu da za ka hau mashin ka dinga gudu fa, dan Allah kana so a buge maka da? To kai ba ka tare da 'ya'yan mutane da ke tsallaka hanya cikin gari, ka ɗau mashin ka dinga kurmusa gudu, ba ka so a taɓa maka lafiya, ya kake wasa da lafiyar wani? Ba ka so a maka wasa da rayuwa, ya kake wasa da rayuwar wani? Da Allah, wani abubuwan guda huɗu, kamar yadda Allah ya ce, ba su tattara al'amura gaba ɗaya ba, sun tattara. Na gaba, akwai abubuwa guda huɗu, man hasala alaiha wacce ma indahu ishtama alaihi khairud dunya wal akhirah. Abubuwa ne guda huɗu, kuma duk wanda ya same su, wannan abubuwan suka zauna suka tattaru a gare shi, to alkhairin duniya an tattara masa shi gaba ɗaya. Na farko, imra'atun salihatun afifatun. Allah ya azurta ka da mace saliha ta ƙwarai, wadda ta san abin da take yi, wadda Allah ne gabanta ba duniya ba. Sannan mai kamun kai. Duk wanda ya samu irin wannan matar, to Allah ta'ala ya taimake shi da ɗaya daga cikin alkhairan duniya. Saboda haka samari, sai ku ji, wallahi kar ka biye mai kyale-kyale. Manzon Allah ya ce fa alaika bi zatid din, ko kar ka biye mai kyale-kyale, nemi saliha, domin in mutum ya rasa salihan mace, to rashin samun abin da har tsufa, wallahi muguwan mata na jawo mutum. Mutum na iya tsufan da wallahi zai fi baban shi tsufa in ya haɗu da muguwan mata. Wallahi sai mutum ya fi baban shi tsufa, kai har jikan ka sai ka bi shi tsufa, wai jika ya fi kakan shi tsufa. Imra'atun salihatun afifatun. Sannan na biyu, sadiqun muwafiqun li da'atillahi. Allah ya azurta ka da aboki wanda kuka haɗu kuka dace akan bautar Allah. Sannan na uku, Allah ta'ala ya azurta ka da dukiya min halal, ta halal, wasi mai yawa, sannan kuma a samu kana ciyar da wannan dukiyar don neman yadda Allah. Abu nawa sun samu? Uku.
Saura ɗaya. Na ƙarshe na huɗu shine aiki na ƙwarai. Wannan guda huɗu in Allah ya taimake ka da su, to an hasa gaba ɗaya, an ka samu duk wani alkhairi na duniya da lahira. Saboda haka ina ga wani zai ce to an dai riga an kuskure wurin mata. Allah da mu.
Sai mu ce Allah ya datar da mu.
Sai mu ce Allah ya datar da 'yan baya. To amma kasi kuskuren da aka yi. A nemi wacce ce? A nemi ta ƙwarai. Ba wai son zuciya ba. Zai ce fara ko aljana ce. Ko aljana ce, farar mace, ko aljana ce yana so haka nan. Ba saliha yake nema ba. Aboki kuwa ba na Allah ba, sai me? Yawwa. Sannan kuma sai na me? Sai dukiya. An samu dukiya, Allah ya azurta ka da dukiya, me ya kamata ka yi? Kamar fa an sai maka da aljanna ne. To amma sai fasadi. Ka ga mutum shekara 50, shekara 55, shekara 60, wallahi shiga cikin gari, wallahi sai kai kuka, sai kasa bacci. Su ke lalata 'yan ƙananan yara. Saboda Allah ya ba su wadata. Kamar za su zauna a duniya. Duk sharuɗa ma ga su nan sun cika, farfara ta zo, ɗan saƙon tafiya lahira ya zo. Ba mamaki ba ƙarfin gani, ba mamaki ba ƙarfin abin nan ƙashi. Amma duk da haka ɗimuwa kawai ake cikinta. Ga aiki ba kyau. To, nan ma lokaci ya riga abin da aka ɗora ni. Na ce zan ba da abubuwa guda huɗu da wasu huɗun da guda biyar da kuma ga dogari ya tsaya. Kuma dole mu biyayya ga shugabanci. Da fatar abin da makaranta daidai Allah ta'ala ba mu ladan shi. Kuskure kuma Allah ya yafe mana ya kuma goge shi a cikin zukatan masu saurare. Dama dai karambani ne a sauke fadila wannan babban malami irin Fadilatu Sheikh Umar, kuma a ɗora ƙaramin almajiri iri na kasa karambani na. Subhanakallah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.